A ziyarar da ya gabatar, inda ya gabatar da wasu kalamai da suke nuna yana da kyau al'ummar musulmai su zama 'yan uwan juna, su kuma dinga mutunta aƙidun juna, inda ya tabbatar da cewa akwai wasu mutane waɗanda a yanzu yau ɗin nan ba za su kwana da farin ciki ba ganinsa ya ziyarci Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi. Shi ma Sheikh Junaid Abubakar Bauchi ya gabatar da kalamansa, inda ya yaba wa babban malamin akan ziyarar da ya yi masa, tare da bayyana cewa insha Allahu daga baya shi ma zai kai masa ziyara har gida. Sheikh Junaid Abubakar Bauchi ya bayyana Malam Alƙali Abubakar Salihu Zaria a matsayin masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda ya ce abin da yake sa shi yake tunawa da babban malamin da kuma son sa shine a lokacin da wasu suka soki iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, babban malamin Sheikh Alƙali Abubakar Salihu Zaria yana daga cikin waɗanda suka fito suka nuna jajircewa wajen ganin ba a ci mutuncin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Shi ma Sheikh Alƙali Abubakar Salihu Zaria ya bayyana cewa Malam Junaidu Abubakar Bauchi babban malami ne wanda baya nuna son zuciya a kalamansa. Duk kalaman da ya zo gabansa, in dai ya ga gaskiya, ita yake bi, baya nuna son zuciya. Ga dai abin da Malam Alƙali yake faɗa.
Ba wani abu ya sa na kawo wa Malam Junaidu ziyara ba illa abubuwa guda uku, kuma zan faɗe su, Allah shine shaida a kansu. Abu na farko, idan Allah subhanahu ta'ala ya nuna masa nan wurin gaskiya ne, to duk duniya ba wanda ya isa ya bauɗar da shi. In dai ya gano nan gaskiya ce, to ba wanda ya isa ya kautar da shi. Kamar yaya? Mutum ne ya zo ya ce yana son ka, bai son annabinka. Ba ku gane karatun ba. Mutum ne ya zo ya ce kai yana son ka, amma kuma bai son annabin da Allah ya aiko maka. Anya akwai soyayya tsakaninku? Wa aka aiko wa Malam Junaidu? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa aka aiko wa Abubakar Salihu Zaria? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ashe akwai wata mahaɗa da ta haɗa muni da Malam Junaidu ƙarƙashin manzancin Annabi Muhammad. To sai wani ya zo ya ce bai yadda da annabinsa ba, bai yadda da annabi na ba, amma kuma ya yadda da shi ko ya yadda da ni. Anya wannan mutumin akan gaskiya yake? To ran da na ji Malam Junaidu ya barranta da wanda bai yadda da annabinsa ba, ni kuma sai na ji ya kwanta min a cikin raina. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai karatun da wasu daga cikin 'yan ɗariƙo idan sun yi shi kan shi man Junaidu sai ya ji abin ya fi masallacin nan nauyi, amma bai duba 'yan ɗariƙu ne 'yan uwansa. Kuskure ne, to kuskure ne kawai, in za a gyara. To wannan yana daga cikin ɗabi'un da ya sa Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe ni da sansa. Sai abu na ƙarshe, Allah ina ta bibiyansa a hankali a hankali, baya magana akan son zuciyarsa. Dukkan abin da zaka ji ya faɗi, to in Allah ya yarda, in Allah yarda sai ka samu yana da littafin da ya je ya samo shi, ba molan ka yake yi ba. To duk wanda ka same da waɗannan ɗabi'un guda uku, in ma kana hango wani kuskure a tare da shi, ai dan adam ne. Annabi Muhammad ya ce kullu buna adamun khata'un, dukkan mu masu kuskure ne. Akwai wani wanda yake 100% ne bayan manzon Allah? Babu. Akwai inda nake da lapses, inda ni na gaza, Allah bai nuna min wannan gazawar ba, Malam Junaidu Allah ya nuna mawa. Akwai inda Malam Junaidu ya gaza, shi Allah bai nuna masa ba, ni Allah ya nuna mawa. Wallahi da za mu dinga wannan haɗuwar wuri kaza, ina ganin da kaza ne, wallahi da ya fiye mana alkhairi da wannan walakanta juna da cin mutuncin juna da cin zarafin juna da kaskanta juna da muke. Na yi karatu a Sudan, Man Junaidu, na ga wani darasi a wurinsu a Sudan. Idan 'yan ɗariƙa za su yi wa'azi, to sai su sa a masallacin 'yan izala. In 'yan izala za su yi wa'azi, sai su sa a masallacin ina? 'Yan ɗariƙa. Zo da hujjar ka, in zo da nawa. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina.
Wannan bayanai su ne suka ba wa Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi damar mayar da kalamai na godiya tare da jinjina ga Sheikh Alƙali Abubakar Salihu Zaria saboda wannan ziyara da ya kawo masa, inda shi ma ya jinjina wa malamin bisa soyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Jawaban da alƙali ya yi jawabai ne da suke ɗauke da wato izina da ishara masu yawa dangane da yadda ya kamata al'umman musu zamo a wannan lokacin, da kuma yadda ya kamata ana kimanta ilimi kuma ana kimanta ma'abota ilimi, kuma muna girmama zumuntan da yake tsakaninmu. Kaga shigewa da su yi ban san da ziyaran ba, suka tsaya a matsayin na ɗan uwa musulmi, ɗan uwa a ƙasa ɗaya, ɗan uwa cikin mu'amaloli da hidimomi, suka shigo min wannan zumuncin. To haka ya kamata duk yadda musulmi ya ga ɗan uwansa musulmi ya samu aminci, ya samu amana. Malam ya faɗi cewa babu buƙatan idan da ka isar da saƙonka sai ka ɓata na wani kafin ka isar da naka. Ka faɗi hujjojinka, ka faɗi dalilanka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban halitta da ya fi kowa girma a gurin Allah, wanda shi ne kaɗai wanda in ya nuna wane ya ce ɗan wuta ne, ɗan wuta ne, in ya ce wane ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne. Amma manzon Allah, Allah ya ce masa wa in ahadun minal mushrikeena istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighu ma'mana. Dan haka lokacin da za a na wa'azi na cin mutunci da ɓatanci da kafirta musulmi da shirkantar da musulmi da bid'antar da musulmi, ya kamata duk ya wuce. Gararin da muke ciki a wannan arewacin Najeriya ya kamata ya ishe mu mu dawo mu tausaya wa al'ummanmu, mu ga yadda za mu kawo musu mafita akan waɗannan abubuwa. Wani abun da ɗazu nake faɗa, ana ta jiyar da al'ummanmu cewa kaman addininmu ne yake da matsala na saka wa mutane wato ƙeƙashashen hali da ta'addanci. Ana ta ƙoƙarin yaɗa wa mutane, ana saka musu a cikin ƙwaƙwalwansu. Me ya jawo haka? Ka zo wa'azi, wuta, aljanna, kafiri, mushiri, waye aike ka? Ba wanda ya saka ka wannan. Faɗi abin da Allah ya ce, faɗi abin da manzon Allah ya ce, isar da saƙon Allah, isar da saƙon manzon Allah. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Don cika da wani magana, ya faɗi wani magana da ya ce wannan yana daga cikin dalilan da ya sa yake ƙaunana saboda Allah. Malam, na ji daɗi, wannan kyakkyawan shaida ne. To amma ni kuma zan faɗa maka yana daga cikin manyan dalilan da har fata na yi na taɓa haɗuwa da kai. In na haɗu da kai na durƙusa gwiwoyina a ƙasa na maka godiya, na maka murna wani abu guda ɗaya, da kuma faɗa maka cewa ina ƙaunanka saboda wannan abun. Lokacin da aka samu waɗanda zuciyansu yake gaba dai iya hutawa ba sai sun yi ta maimaita wa mutane a kunnuwansu cewa mahaifan Sayyiduna Rasulullahi suna wani makoma ba aljanna ba. Kana daga cikin baradan da suka zara kan sakali suka ce wannan maganan wal mautu dunahu, ba mu yadda ba. Kuma kwanan nan ma sai da ya maimaita wannan maganan ya ce shi fa yana nan akan wannan tunanin. To wannan imani ne. Da yawa daga cikin waɗanda suke ƙungiyar Izala suke abubuwa wanda suna da irin wannan tunanin, suna yada wannan tunanin. Amma ƙarara ka fito ka ce baka yadda ba, kai kan ma naushi ka kai, ka ce sai dai idan uwar ko uban.
Wannan na daga cikin abubuwan da ya kamata manyan malamai su dinga yi domin su zauna su fahimci juna, su yaba wa juna a inda suka ga juna sun yi abin da yake na daidai, su kuma faɗa wa juna gaskiya akan abubuwan da suka ga an yi na kuskure. Al'umma da dama dai sun ji daɗin wannan tattaunawa ta malamai, wasu kuma suna ganin abu ne da bai kamata ba saboda saɓanin fahimta. Allah ya sa mu dace, amin.